Yaya rundunar soja mafi ƙarfi a tarihin duniya ta gaza ciyar da dakarun sojojinta wanda ba su kai sun kawo ba a filin daga? Sannan wa ya sace kuɗaɗen da aka ware domin sayen daɗaɗɗen abinci masu tsada kamar kifin Kraken ko lobster, ya riƙa ba wa dakarun abinci irin na 'yan kurkuku? Wanda wannan ya zama wani sirri da ya fito wanda ya girgiza mutanen duniya. Duk da cewa Pentagon ta nemi dala biliyan 200 cikin gaggawa domin ci gaba da taimakawa yaƙin, amma sai dai a cikin kasafin kuɗin an gagara ciyar da sojojin Amurka wanda ba su wuce mutum 50,000 ba. Wanda duka waɗannan kuɗaɗe, dala biliyan 200, baya cikin kasafin kuɗin shige da fice da rarraba kayayyaki da ya haura na sama da biliyan 93 a duk shekara ɗaya. Wanda bayan fitowar waɗannan alƙaluma a bayan manyan jiragen yaƙin da suke tsorata duniya, wannan ɓoyayyen abin kunya ya bayyana na barin dakaru da yunwa da kuma halin tagayyara. Wanda a yanzu ya zama dakarun Amurka ba kawai suna fuskantar barazanar ƙarewar makamai masu linzami ba ne, a'a, suna fuskantar wani sabon maƙiyi ne na daban: yunwa, faranti fayau ba abinci, gasasshen nama mai launin toka da ba a san asalinsa ba, da kuma ƙwarin gwiwa da ke ci gaba da rugujewa saboda takunkumin abinci. Wanda masu sauraro, nan da 'yan mintuna kaɗan za mu bankaɗo muku wani asiri wanda ya ba wa duniya mamaki. Sannan waɗannan asirai duka sun fito ne daga jaridun Amurka da kuma iyalan sojojin da ke filin daga. Rahoto na farko, a ranar 16 ga watan Afrilun 2026, jaridar USA Today ta fallasa wani asiri. Ta fitar da wasu hotuna da suka fito daga cikin jirgin yaƙin USS Tripoli da USS Abraham Lincoln, wanda waɗannan hotuna suka yi matuƙar girgiza al'ummar Amurka. Hoto na farko daga jirgin Tripoli ya nuna ainihin halin kunci da ake ciki. An ga wani farantin abincin rana wanda kashi biyu zuwa ukunsa fayau yake babu komai, ɗauke da wani ƙaramin cokali da wani guntun nama, sannan da wani ɗan ƙaramin biredin tortilla guda ɗaya kacal. A jirgin Abraham Lincoln kuwa, abincin dare dafaffen karas ne da kuma wani busasshen nama mai launin toka wanda ke tada zuciya idan an buɗe shi. Wanda wannan ba wai abincin gidan yari ba ne ko kuma na sansanonin wuraren ajiye masu manyan laifi. Wannan shine ƙarfin dakarun da ake sa ran su ne za su kare muradun Amurka. Dan F, ɗaya daga cikin iyayen sojoji da ke cikin ɓacin rai, ya ce, "A da mun fi ƙarfin abokan gabarmu ta hanyar ciyar da dakarunmu mai kyau, amma a yau mun gaza ko akan wannan ma. Wannan shine mafi hatsarin faɗa da na taɓa gani a duniya." Ya ƙara da cewa wannan ya yi kama da wasu saƙonni daga jahannama. Ƙwarin gwiwar sojojinmu a yanzu ya riga ya yi ƙasa. Sai dai a bayan waɗannan hotuna akwai saƙonni da suka fito waɗanda suka fi ɗaci ga al'ummar Amurka fiye da waɗannan. Wata soja mace a jirgin Tripoli ta faɗa wa mahaifinta cewa an saka musu tsauraran matakai wajen ba su abinci ɗan kaɗan kuma mara daɗi. Sannan samun kayayyakin marmari da kayayyakin tsaftar jiki ya zama wani abu mai matuƙar wahala. A jihar Texas kuwa akwai wata uwa da ta karɓi saƙo daga ɗanta wanda ke kan jirgin Abraham Lincoln, inda yake cewa kayan masarufi sun yi karanci sosai, sannan ƙwarin gwiwar sojoji ya kai wani matsayi mafi muni a tarihi. Sojoji sun makale a cikin teku, babu damar sauka a tashoshin jiragen ruwa, babu sabbin kayayyakin da za a kai musu. Sannan abin da ya fi wannan muni ma shine ga warin jiki. Wanda hakan ya sa iyaye kusan ba su kasa a gwiwa ba da jin cewa 'ya'yansu na fama da yunwa, sai suka fara haɗa musu kayan agaji na gaggawa: alawa, kayan ciye-ciye, man goge baki, turaren hammata, safa, shampo na wanke gashi da ƙwayoyin bitamin. Wasu iyalai sun kashe sama da dala 2,000 wajen aiko da waɗannan kayayyaki. Amma sai dai abin tashin hankalin yana gaba yana jiransu. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta dakatar da tsarin aika saƙonni ga dakarun soji da ke lambobin zip code na yankuna 27 a Gabas ta Tsakiya tun farkon watan Afrilu, wanda dalilinsu shine tashin hankalin yaƙi da ke faruwa da kuma rufe sararin samaniya. Pentagon ta hana karɓan saƙonni, amma sai dai dakarun kuma yunwa suke ji. Wanda waɗannan kyaututtuka da iyalai suka aiko sun zama kayayyaki da suka makale a rumbunan ajiya kawai, yayin da su kuma sojoji daga filin daga.
ke ci gaba da zama a cikin tsaka mai wuya da gudanar da ayyukansu cikin tsamin jiki. A ɓangare guda kuma akwai wani sirri na dala biliyan 93 da kuma maganar kifin Kraken lobster. A nan ne wani babban sirri ya fito a ɓangaren tattalin arziki. Wani rahoton bincike ya bayyana cewa Pentagon ta kashe dala biliyan 93 kafin ƙarshen shekarar da ta gabata, inda aka kashe dala miliyan 15.1 wajen zallan sayan naman shanu. Sannan sun kashe kuɗin da ya kai dala miliyan 6.9 zuwa dala miliyan 9 wajen sayan wutsiyar kifin lobster. Sai dai tambaya a nan ita ce, ta yaya abincin soji ya sauya daga tsokar naman shanu da daɗaɗɗen abincin teku zuwa dafaffen karas da naman da ya lalace launinsa ya canza baki ɗaya? Shin wannan za a iya cewa matsalar jigilar kayayyaki ne sakamakon takunkumi, ko ko an samu cin hanci da rashawa ne a kwangilolin samar da kayayyaki kafin abincin ya isa bakin sojojin? Sannan a ɓangare guda kuma, ministan tsaro ya nemi ƙarin dala biliyan 200, a yayin da masu biyan harajin Amurka ke tambayar me yasa ake ciyar da jarumanmu abincin gidan yari. Sai dai bayan wannan hotuna sun fito, Pentagon ta fara ƙoƙarin yadda za ta kare kanta. Ministan tsaro ya bayyana waɗannan hotuna a matsayin labaran ƙarya, inda ya jaddada cewa jiragen ruwan suna da wadataccen kayayyakin masarufi masu inganci da zai ishe su fiye da kwanaki 30. Hukumar sojojin ruwa ta Amurka ta fitar da wata sanarwa mai kama da haka, tana musanta ƙarancin abinci da kuma tabbatar da cewa abincin da ake ba wa sojojin yana da kyau kuma lafiyayyen abinci ne. Amma sai dai sanarwar ta gaza yin ƙarin haske akan abu guda ɗaya: me yasa sojojin da kansu suka ɗauki hotunan farantan abincinsu fanko babu komai? Me yasa iyalansu ke ci gaba da nacewar cewa kayayyakin da suka aika musu bai isa ba? Wanda a yanzu za mu iya cewa wawukeken ramin da aka samu tsakanin alƙaluman Washington da kuma abin da ke fitowa daga bakin sojojin ya kusa faɗin tekun gaba ɗaya. Rundunar soji mafi ƙarfi a duniya ta gaza yin wani aiki mafi sauƙi ga kowace irin runduna komun ƙanƙantarta. Wani mai sharhi mai suna Max ya takaita halin da ake ciki da wasu lafuza masu kaushin gaske, inda ya ce akwai wasu abubuwa guda biyu masu tsarki ga soja: albashinsa da kuma abincinsa. Kuma idan babban kwamanda ya gaza wajen samar da ɗaya daga cikinsu, to ya gaza komai a idanunsu. Wanda gaskiya mai ɗaci kuma ita ce, duk ƙarfin fasaha ta zamani da makamai na biliyoyin daloli ba sa iya yin yaƙi da kansu. Dole dai sojoji ne ke tafiyar da su. Idan har Amurka ta gaza samar da abinci mai mutunci ga dakarunta da ke fuskantar gaɓar tekun Iran, ta yaya za su iya jurewa idan aka shiga yaƙi mai gajiyarwa na dogon lokaci? Kuma tambaya gare ku masu kallon mu, shin kuna ganin wannan abin da ke faruwa wani kuskure ne na wucin gadi, ko ko dama dindindin cin hanci da rashawa yana shiga cikin walwala da kuma gudanarwar sojojin Amurka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.